Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Yau kuma daga wannan tasha ta mai albarka, insha Allahu za mu kawo muku bayani ne ko shiri akan takaitaccen bayani kan surar Baƙara da abin da ta ƙunsa da kuma abin da take faɗakarwa. Wannan sura ita tafi kowace sura tsawo a cikin Alƙur'ani, haka ma a cikinta da akwai ayar da tafi duk ayoyin Alƙur'ani tsawo, wato ita ce aya ta 282. Abin da kuwa yasa ake kiran wannan surar da surar Baƙara shine labarin wata saniya da ya zo daga farkon aya ta 67. A shi wannan labarin akwai ban mamaki ƙwarai da gaske. Mai karanta wannan sura zai ƙara tabbatar da samuwar Allah da sauran abubuwa na gaibu kamar wata, wato kamar wuta da aljanna da ranar lahira da sauransu. Kuma zai tabbatar cewa Alƙur'ani da sauran littattafan da aka saukar gaskiya ne, babu wani kokwanto a cikinsu. A wannan surar akwai wasu rabe-rabe na wasu mutane guda uku, su ne: na farko, muminai marabauta; na biyu, kafirai masu musun ranar alkiyama; na uku, munafikai mayaudara masu yaudarar Allah da manzonsa. A ciki dai za mu ga yadda aka yi aka halicci mutum da kuma irin kai kawo da aka samu game da mutum tsakanin Allah da mala'ikunsa da kuma tsakaninsa da Iblis, da kuma yadda aka yi Annabi Adamu da Nana Hawwa'u suka fito daga aljanna suka zo duniya. Akwai bayani dai a cikinta na labarin irin abubuwan da suka faru tsakanin Annabi Musa da Bani Isra'ila, da kuma irin yadda aka yanka wata saniya wadda da ita ne aka bugi wani matacce ya tashi, kamar yadda za mu ga labarin tsafi da tasirinsa, da ma abin da aka saukarwa da mala'iku biyu a Babila. An yi bayani har wa yau game da matsayin Ka'aba da amfaninta ga jama'a baki ɗaya, da kuma addu'ar da Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail suka yi lokacin da suke tada ginin ɗakin Ka'aba. Ba shakka samuwar Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da aiko shi da aka yi a ƙasar Maka yana daga natijar addu'ar Annabi Ibrahimu alaihi salam. A muhimman abubuwan da suka zo a cikin wannan surar akwai bayani game da muminai, wato game da muminin da ya yi shahada da kuma irin matsayin da zai samu a gurin Allah. Kuma a ciki akwai inda aka umarci muminai su yi haƙuri dangane da duk wasu abubuwa da za su same su na bala'i. Domin kuwa shi mumini har abada ana jarraba shi ne don a ga ƙarfin imaninsa da jurewarsa game da abubuwan da suke samunsa saboda Allah. Ba shakka idan an yi haƙuri, wato idan ya yi haƙuri ya jure ya karɓi abin da Allah ya saukar masa, zai sami waraka da ya ƙarshe. Kamar yadda za mu ga inda aka halatta cin tsarkakan abubuwa, aka kuma haramta cin wasu abubuwan saboda muninsu. An kuma yi bayani game da wato ƙisasi a cikinta, wato wanda ya kashe a kashe shi, haka kuma wanda ya yi wa wani rauni a yi masa. Ta haka ne za a tsare rayukan jama'a da lafiyarsu, sannan a sami zaman lafiya da kwanciyar hankali a duniya. Bayan wannan kuma akwai bayani akan wasiyya da irin yadda ya kamata a yi ta, da kuma yadda su waɗanda aka yi wa wasiyyar a gabansu ake so su tabbatar da ita. Sai kuma bayani kan azumi da lokacin yinsa. Sannan a ciki dai Allah ya tabbatarwa da bayinsa cewa lallai zai amsa roƙon bawansa duk lokacin da ya roƙe shi. Akwai kuma tsawatarwa mai zafi akan cin dukiyar marayu. Akwai kuma inda aka kwaɗaitar da muminai dangane da yin yaƙi don ɗaga addinin Allah, wato don ɗaga addinin Allah da kare shi, da kuma bayani akan sharaɗan yaƙi da dokokinsa. Sai kuma bayani dangane da wajabcin aikin hajji da hukunce-hukuncensa, da kuma bayani akan dalilan da suke sa ake aiko annabawa, da kuma irin abubuwan da suka gudana tsakaninsu da mutanensu, da bayani kuma game da laifin shan giya da na caca da irin illolin da suke haddasawa na gaba da ƙiyayya. Akwai kuma wasiya kan irin yadda ya kamata a kula da marayu don kada su wahala. A cikinta kuma an hana mumini ya auri arniya komai irin son da yake yi mata. Sannan kuma wajibi ne a yi nesa da mata lokacin da suke yin jinin al'ada, kamar yadda aka yi bayani akan shikan auren da za a yi, wato za a iya kome bayansa da wanda ba za a iya yi ba, da kuma bayani kan haƙƙin miji akan matarsa da kuma haƙƙin mata akan mijinta, da hukuncin shayar da ɗa, da kuma tsawon iddar matar da aka saka da wadda mijinta ya mutu. Akwai kuma wata ƙissa mai ban sha'awa tsakanin Bani Isra'ila da sarkinsu Ɗalutu, da kuma Annabi Dauda wanda shi ya kashe wani babban kafiri da ake ce masa Jalutu. Wannan ita ce al'adar Ubangiji, wato tunda ya fari duniya akan sami masu ɓarna da saɓo a bayan ƙasa, a kuma sami bayan Allah nagari waɗanda za su zo su kawar da su. Wannan zai ƙara tabbatar mana da cewa ba shakka Allah shi ne yake tsara al'amuran bayinsa. Bacci ko gyangyaɗi ba sa ɗaukansa, wani sha'ani kuma baya sha masa gaba balle ya rafkana gabarinsu. Tsarki ya tabbata a gare shi, iliminsa ya kaure sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu da abin da yake cikinsu. Ba wani abu daidai da ƙwayar zarra da zai ɓace masa a cikin duhun sammai ko na ƙasai ko kuma na kogi. An kuma yi bayani dalla-dalla cewa shiga addini sa kai ne, babu lalle babu dole, da kuma bayani akan ƙissar Annabi Ibrahimu alaihi salam da wasu tsuntsaye guda huɗu, da ta Uzairu da jikansa lokacin, wato da jakinsa lokacin da aka tashe su bayan sun mutu. Sai bayani dangane da muhimmancin sadaka da ladanta. Sannan kyakkyawan aiki ɗaya ana ninninka ladansa, kuma idan mutum zai ciyar saboda Allah to lalle ne ya ciyar da abin da ya samu na halal mai tsarki. Cin riba kuwa haramun ne, ciniki kuma halal ne. Allah ya tsine wa riba ya kuma la'anci kuɗin da ake samu ta hanyarta. Don haka ba za su yi albarka ba har abada. Ba shakka Allah yana ninka ladan, wato ladan sadaka, yana kuma ƙara albarka cikin dukiyar da ake bayar da sadaka. Da akwai wata aya mai tsawo a cikin, wato da akwai wata aya mai tsawo a cikin wannan surar wadda take magana akan yadda za a ba da bashi da kuma yadda za a rubuta shi a gaban shaidu. Shaidar mace biyu daidai take da ta namiji ɗaya. Sannan a bayan ita wannan ayar akwai wata ayar da take yin bayani akan yadda za a ɗauki bashi lokacin tafiya da kuma ƙa'idojinsa. Sai kuma wani gargaɗi mai ƙarfi ya biyo baya wanda yake umartar mutane da su riƙe amana su kuma ba da shaida kamar yadda take ba tare da sun ɓoye wani abu ba. Idan ma mutum ya ci amana ya ɓoye wani abu, to ya sani cewa Allah yana sane da abubuwan da aka ɓoye da waɗanda aka bayyana. Kuma ba shakka Allah zai yi wa bawa azaba saboda irin muguwar niyyarsa. Sannan aka bayyana a sarari cewa su muminai gaba ɗayansu sun ba da gaskiya da abin da aka saukar musu da kuma abin da aka saukar gabaninsu da manzanni da littattafai. Daga ƙarshe kuma aka umarci muminai da yin addu'a da kuma neman gafara da afuwa game da laifukan da suka yi cikin kuskure ko mantuwa. So masu sauraro, a taƙaice wannan shine bayani dangane da abin da surar, wato takaitaccen bayani dangane da abin da surar Baƙara ta ƙunsa da kuma faɗakarwar da take cikinsa. Amma fa kamar yadda muka ce a taƙaice ne. Sauran ƙarin bayani kuma za a ji shi daga bakin malamai ba ɗalibai irinmu ba. Allah ya samu dace. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan tasha ta mai albarka, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba.